Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 18 na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wani ɗaki ya shige wanda a bangon ɗakin an rubuce shi, wani wajen kuma an maƙala hotuna. Ba haske a ɗakin sosai. Kujera ya je ya samu ya zauna gaban wani tebur, ya buɗe system ɗin shi ya shiga aiki. Ya kai wajen 3n dare yana yi, daga baya ya rufe. Sai da ya shiga ya wanka ya ɗauro alwala. Sannan ya shimfiɗa sallaya ya shiga sallolinsa na nafila har lokacin kiran asuba ya yi. Sai da ya tashe ta sannan ya fita don gabatar da sallah a masallaci. Bai shigo gidan ba sai wajen 6, kai tsaye kuma kan kujera three-seater ya kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Ringing ɗin wayarsa ne ya farkar da shi, yana ɗagawa ko sallama bai ba ya ce, "Ok, ga ni nan zuwa." Ajiye wayar ya shiga ɗaki a gurguje ya wanka ya shirya ya fito. Kallon ta ya ganin yadda take bacci hankali kwance, kasancewar weekend ne yasa bai tashe ta ba ya fita. Murmushi Damash yayi bayan ya ga shigewar motar Zaki, yayi wa direban magana suka shiga gidan. Kasancewar gidan babu wasu masu gadi sosai sai mai gadi wanda ya sa ya ce masa a wajensa ya zo. Sanin ya san yana zuwa wajen nasa bai hana shi shiga ba. Shiga cikin gidan yayi, mutanen shi na biye da shi. Kana ganin su kaga marasa mutunci. Kallon falon yayi, ganin babu kowa a ciki yasa ya haye sama. Kai tsaye kuma bedroom ya nufa. Yana shiga ya hango ta kwance tana sharar bacci hankali kwance. Lumshe idanuwa yana cije baki, sai kuma ya wani munafikin murmushi. Ya ƙarasa gabanta cikin takunsa na isa. Yana zuwa ya sanya hannu ya yaye bargon jikinta. Rintsa idonsa yayi ganin ta a cikin wata ‘yar ficiciyar rigar bacci. Sai kuma ya saki wata irin dariya. A firgice Mahira ta farka tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sai kuma ta saki wata razananniyar ƙara. Hawa kan gadon ya riƙe hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Barka dai. Ban zo don cutar da ke ba, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi da sauri don gabaki ɗaya a tsorata take. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Taho mu je." Cikin rawar murya ta ce, "Ina?" Bai ce mata komai ba, ya kama hannunta suka sauka daga kan gadon. Tsoro ne fal fuskar Mahira, sai dube-dube take ko za ta ga Zaki, amma bata gan shi ba. Suna fitowa filin tsakar gidan ta zare hannunta daga nasa, ta kwaɓe fuska. Kallon ta yayi sai yayi murmushi cikin sanyin murya ya ce, "Menene?" "Ni wurin Papi zani." Numfasawa yayi sannan ya ce, "To ai ni ma wajensa zan kai ki." Langwaɓar da kai ta yi ta ce, "Ni dai mu jira shi a nan." Dafe kansa ya ce, "To ai shi ma yana can yana jiran mu Mahira. Kin ga mu je ko?" Turo baki tayi sannan ta zauna kan wata kujera tana haɗe rai. Ta ce, "Ni dai ya ce na dinga jin magana, kuma ai bai ce min na fita ba. Ka ga idan na fita faɗa zai mun. Kawai ka kira shi ya zo." Shiru Damash yana sauraron ta, ya fuskanci ba za ta taɓa yarda ya fita da ita ba, dan da alama tana da kafiya da gardama. Da idanuwa yayi wani yaron sa magana. Gyaɗa mishi kai yayi sannan ya ƙarasa ta bayan ta. Wani sannan ya zagaya ta bayan ta. Ya rufe mata fuska bayan ya faɗa mata wani abu. Nan da nan idanuwanta suka rufe, tayi baya za ta faɗi, ya saurin tare ta. Tunda mai gadin ya ga haka yayi saurin kiran wayar Zaki amma bai ɗauka ba. Hakan ya sa ya rasa yanda zai yi. Yana kallon sun ɗauko ta ya ƙarasa wajen duk da tsoron da yake ji. Cikin dakarkiyar murya ce, "Yallaɓai, ina za ku tafi da ita?" Kallon sa yaran suka yi don tuni Damash ya shige mota. Girgiza kai ya ce, "Ai kuwa babu wanda ya isa ya fita cikin gidan nan har sai mai gidan ya dawo." Taɓe baki Damash ya kalli direban ya ce, "Me kuke jira?" Girgiza kai ya nutse ya ce, "Ku harbe shi kawai." Ƙarar bindigar da na ji shine yasa na kalli wajen, amma me sai na ga mai gadin ne kwance cikin jini yana ta kokawa da numfashi. Ko sakan ɗaya ba su ƙara a cikin gidan ba suka fita. Kusan minti 10 kafin Zaki ya ƙaraso gidan, cikin wani irin gudu ya ƙarasa wajen mai gadin. Tsugunawa ya riƙe shi don tun sanda ya tura masa message hankalinsa yake tashi.
Kallon sa yayi, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, na kasa cetonta." Girgiza kai Zaki yana, "Kar ka damu, ba laifinka ba ne." Wani irin jan numfashi yana riƙe hannun Zaki ya ce, "Yallaɓai, na san ka, kar ka bar shi, kar ka rabu da shi, kada ka bari yallaɓai." Tari ne ya turnuƙe shi ya saurin sakin hannunsa, rufe fuskar shi Zaki yayi. Yana mai magana yana, "Kaga, kai shiru, bari mu je asibiti kaji." Kallon sa yayi da idanuwansa wanda suka sauya kala, sun rine sun yi jajir. Girgiza masa kai yana murmushi a hankali kuma ya sauke wani wahalallen numfashi. Kansa yayi baya, idanuwansa suka rufe. John ya kalla wanda gashi a hannunsa amma ya zama gawa. Daidai na security suka shiga shigowa gidan. Bai ce musu komai ba ya shige gidan, su kuma suka ɗauke John daga wajen. Kai tsaye banɗaki ya shiga ya sakarwa kansa ruwa. Tun ruwan yana ratsa ko ina na ƙofofin jikinsa har ya daina jin saukarsa. Hannayensa ya tura cikin gashinsa wanda shi ma jinsa yake kamar ba a jikinsa ba. Ganin dai wannan ba matsala ba ne ya sa ya kashe famfon ya fito. Safa da Marwa kawai yake a cikin ɗakin yana tunanin ta inda zai ɓullo lamarin. Can kuma sai ya je ya zauna a bakin gado ya ɗan kishingiɗa. A firgice ta farka tana bin inda take kwance da kallo kafin kuma ta fashe da wani irin kuka mai gunji. Nan take ta fara birgima a ƙasa tana kiran sunan Fafi. Buɗe ƙofar aka yi, ya shigo hannunsa riƙe da cup. Da sauri ya ƙaraso gabanta ya ajiye cup ɗin akan tebur sannan ya kamo hannunta. Ture hannun shi ta cikin kuka ta ce, "Ka bar ni, kar ka sake riƙe ni, wajen Fafi na zani." Ta ƙara shi magana tana fashewa da kuka. Janyo ta da mashi ya shaƙe wuyanta cikin kakkausan murya ce, "Ke, ni fa ba sa'anki ba ne. Duk ranar da kika sake min tsawa sai na kashe ki." Iyaka tsorata Mahira ta tsorata, hakan ya sa ta haɗe jikinta waje guda sai rawar sanyi take. Tuni ta fara wucewa hayyacinta. Tsaki ya yi sannan ya juya fice daga ɗakin, kai tsaye kuma nasa ɗakin ya nufa. Dan yau babu abin da zai hana shi kwantawa da yarinyar. Ƙara alam ce ta farkar da shi, a hankali ya buɗe idanuwansa. Ya ɗauki aƙalla awanni 3 yana bacci kuma ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. Tashi ya bakinsa ɗauke da adda ya shige banɗaki, wanka ya sake yi sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ko tsaya gyara kansa bai ba ya juya yayi waje. Yana zuwa aka buɗe mota ya shiga gidan baya kafin direba ya ja motar da gudu suka bar wajen. Tun a mota ya buɗe system ya shiga dannawa a hankali. Kuma lokaci zuwa lokaci yake magana da mutane a waya. A haka har suka ƙaraso gidan nasa. Yana shiga ya ɓangaren su Taya. Zaune ya same suna hira, cikin sanyin murya suka gaishe shi ya gyaɗa kansa. Sannan ya ce, "Ku zama cikin shiri." "Okay," suka ce masa sannan ya juya ya shige ɓangaren sa. Zaune ya samu Taj ya shirya cikin wasu ƙananan kaya. Murmushi ya masa sannan suka gaisa. Babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu. Shi ya yi sama shi kuma Taj ya yi waje. Cikin kuka ta ce, "Ni momi na gaji da wannan magana da kike faɗa mini. Kina gani fa gobe ne ɗaurin auren amma babu wani abu da kika yi. Wallahi momi zan iya mutuwa idan Khalil ya min kishiya. Ni ba zan jure ba, mutuwa zan yi momi." Ta ƙarashe maganar tana rushewa da wani sabon kukan. Murmushin takaici momi ta yi, ta ce, "Kenan Ramla kina ganin kamar na gaza ne ko? Kina tunanin zan bari Khalil ya aure kenan ko? Kenan duk baki yarda da abubuwan da nake miki ba. Inda ba dan ni ba da babu yanda za a yi Khalil ya aure ki. Dan ko mahaifinsa ba zai yarda ba. Amma yanzu akan wannan ɗan ƙaramin abin kike ɓata ranki. Ni ma nawa yana ɓaci. Bari ki je, in dai aka ɗaura auren Khalil da Fatima gobe, to na yarda ki sauya ni a matsayin uwa." Da sauri Ramla ta kalle ta ta gyaɗa mata kai. Rungume mahaifiyar ta ce tana goge hawayen fuskarta. Ta ce, "Na gode momi." Murmushi ta sannan ta ɗago fuskar ta ce, "Tashi ki tafi ki kwanta, dare yayi sosai." Gyaɗa mata kai kawai ta sannan ta tayi ta fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya momi ta sauke sannan ita ma ta tashi ta fita. A hankali take tafiya a cikin gidan, ko'ina yayi shiru, kowa ya kwanta. Dan lokacin kusan ƙarfe 12 ne. Tura ƙofar ta hankali kwance ta same suna bacci. Ƙarasa ta tsuguna wajen Janar. Ta ɗan taɓa shi, da sauri ya buɗe idonsa.
Kallon ta yayi da mamaki, sai kuma ya tayi zaune. Hasken ɗakin ya kunna, ya ga ta zuba mishi idanuwa tana kallon shi. Murmushi ya ce, "Me ya faru?" Turo baki ta yi, bata ce komai ba. Mami wacce ta farka ta kalle su tana faɗin, "Lafiya?" Ɗaga kafaɗa ya ce, "Ban sani ba, kawai ganin ta ne." Da hannu mami ta mata alama da ta zo. Tasowa ce ta zauna gefenta, mami ta kalle ta tana faɗin, "Menene?" Girgiza mata kai Maisha ta yi. Sai kuma ta nuna mata bacci za ta yi. Mami ta ce, "Mu je na raka ki, ki kwanta kin ji?" Turo baki ta sai ta nuna mata kan gadon Janaral. "A nan za ki kwanta?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To tashi." Tashi ce ta kwanta kan cinyarsa yana shafa kanta. Ba tare da bata lokaci ba dogon bacci ya ɗauke ta. Tashi mami ce ta ce, "Bari a mayar da ita ɗaki." Girgiza kai Janar ya ce, "Bar ta ta kwana a nan ɗin tunda haka take da buƙata." Shiru mami ta yi, sai kuma ta koma ta kwanta, kasancewar gadon babba ne ya sa Aisha suka kwanta. Duk su ukun. Rabon da su kwana tare da ita tun kafin ta fara zuwa makaranta. Sai gashi yau tarihi ya maimaita kansa. A hankali ya kalli madubin da ke maƙale a bangon. Wani irin murmushi ya sannan ya juya ya fita yana murɗa handle ɗin ƙofar. Wayarsa ta fara ƙara. Ɗan siririn tsaki ya ja kafin ya kalli sikirin ɗin. Ganin sunan Taj ya sa ya ɗaga. "Ya aka yi ne, Taj?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Yallaɓai, da alama yau kana cikin farin ciki. Dan na ji a muryarka." Murmushi Damash ya ce, "Tunda ka bani farin ciki ai dole na yi." Taj ya ce, "Yallaɓai, ina gidan yanzu, please ka zo. Akwai wani abu mai muhimmanci. Sannan ka taho da Mahira don kowane lokaci zaki na iya kawo maka farmaki. Ina wajen da aka saba gudanar da taro. Kowa ya hallara, kai kaɗai ake jira." "Ok," Damash ya ce sannan ya kashe wayar. Tura ƙofar ya shiga ɗakin, zaune ya same ta inda ya bar ta. Gabaki ɗaya idanuwanta sun kumbura saboda kuka. Ɗan murmushi ya sannan ya kamo hannunta. Bin bayan shi Mayara ta yi tana kalle-kalle don ita gabaki ɗaya a tsorata take da shi. Tunda ya ce zai kashe ta. Burinta bai shige ta ga Papi ɗinta ya zo ya raba ta da wannan wajen ba. Babban ɗakin taro ne mai matuƙar kyau da haɗuwa. Kana kallon wajen ka san an kashe iyayen kuɗi wajen haɗa shi. Manyan mutane ne zaune a falon, kowanne yana sanye da ƙananan kaya. Ko ba a faɗa maka ba ka san ba talakawa ba ne. Dan kana ganin su kaga kuɗi. Tashi Taji yana murmushi ya ce, "Barka da zuwa, yallaɓai." Jinjina kai yayi sannan ya nemi guri ya zauna. Da kallon Mayara ta bi Taj, amma sai ta ko kallon ta bai yi ba. Hakan ya sa ta sunkuyar da kanta, hawaye na zubo mata. Tattaunawa suka shiga yi kan abin da ya shafe su. Taj ya ce, "Yanzu ma na taho muku da wasu ƙarin matan ai." Dafa kafaɗarsa Peter ya ce, "Sannu da ƙoƙari." Murmushi Taj kawai ya sannan ya miƙe yana faɗin, "Ina zuwa." Ya juya ya fice daga falon. Kallon su ta haye ya ce, "Ku shigo." Nan suka amsa mai sannan suka fito daga mota suka bi bayansa. Miƙewa tsaye suka yi duka tare da faɗin, "Masha Allah, wannan ta yi min kyau sosai," ya faɗa yana kallon Zee. Sun koyar da kansu suka yi, Taj ya ce, "Ni ma na sani yallaɓai, shi yasa na samo muku zafafa waɗanda na san za ku ji daɗi fiye da kima." Wata dariya suka yi sannan Damash ya ce, "Taj, aikinka yana kyau. Akwai wata kwangila da nake son na baka." Murmushi yana faɗin, "Shi kenan yallaɓai, ina ji." Damash ya ce, "Ina son ka kashe zaki. Idan ka yi haka ni kuma na yi maka alƙawarin baka ragamar daular mu wacce yanzu take hannun zaki." Mikewa Mayara ta cikin kuka ta ce, "A'a, wallahi ba zai karɓa ba Hamma. Taj, na san ai ba za ka kashe Papi ba ko?" Ta faɗa tana riƙe hannun Taj. Wata kyakkyawar tsawa ta ji mata wacce ta sanya ta baya tana fashewa da kuka. Kallonsa Damash ya ce, "Saboda me za ka yi mata tsawa? Sai ka ce mata i." Girgiza kai Taj yana miƙewa sai ya ce, "Ba zan iya ba yallaɓai, saboda bana ƙaunar yarinyar nan. Na tsane ta kamar yadda na tsani zaki." Tashi Damash yana kallon sai ya ce, "Wannan ba hujja ba ce, kar ka sake irin haka." Murmushi Taj ya ce, "Idan kuma na sake fa?" Da mamaki da suke kallon sa, Peter ya ce, "Taj, ka ji abin da ka faɗa kuwa?"
Kallon su yayi sai kuma ya dafe kansa ya ce, "O, yi haƙuri yallaɓai. Na ɗauka da zaki nake magana." Oke suka ce daidai lokacin suka fara jiyo ƙara harbi. Da mamaki suke kallon ƙofa. Damash ne ya ce, "Me ke faruwa?" Girgiza kai Taji ya alamun bai sani ba. Assalamu alaikum.